Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotainment, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da nan waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga.
Tabbas na fahimce ka.
Gaskiya ne ranka daidai, yadda ka ce duk haka za a yi.
A ja nemi gurin buyo sai na zo.
Me za ka bani wanda zan sha ya ɗan kusan min da hankali?
Ha, abokina, mace ce ba, duk da dai yar macijiya ce, mace ce ba. A'a, ba da Allah.
Ai abin da zan sha ni hankali na ya gushe yadda zan yi rashin mutunci.
Ni ba za ma ka taɓa ta ba, zuwa ɗaya zan mata abokina.
To shi kenan.
Eh, kawai mu je ko?
A'a, mu bi ta, ai ya ce mu sake mu bi ta nan.
To shi kenan.
Wai kai me yasa baka ganewa ne kwata-kwata? Ni ba haka nake business ɗina ba, kar ka ɓata min lokaci, zan samu wanda ya cancanta mai business ɗin nan da shi kawai.
Kai ƙawata sarkin masifa. Wai kai me yasa faɗan ki yayi ne ba za ki daina faɗa ba ko?
Ke ba za ki gane ba ne, wallahi mazan nan ne sun cika rainin wayo, sai su nuna maka kamar sun fika wayo.
To ai in dai maza ne ba za ki daina rigima da su ban gaya miki gaskiya. Wannan shine Faruk, my boss.
Faruk, ya ake ciki?
Amma duk yadda aka yi wannan kawar taki ba ta da labari na ba.
Ai labarin ka ba boyayye ba ne, ba sai ka ma bani labarin ka ba.
Eh to ina ji labarin wani Faruk ɗin kika sani ba ni ba.
Ba kai ne Faruk ba ɗan gidan Alhaji Lawal Inuwa? Ko ma minista na mai?
Gaskiya ne kin mun farin sani. Amma na yi mamaki yadda ban yi miki kwarjini ba saɓanin yadda idan na haɗu da 'yan mata suke nuna mu.
Amsa kake so in baka kai tsaye?
Na fi son haka.
A halacci ba komai ke min kwarjini ba. Ka yi haƙuri don ni kwata-kwata baka min kwarjini ba.
Amma me yasa baki da tsoro?
Saboda na yarda da kaina.
Haka ne, so da yawa mutanen da suka yarda da kansu su ne irin mutanen da ma ba su cika tsawon rai ba.
Idan kwanan mutum ya ƙare, ko ya yarda da kanshi ko bai yarda ba, dole sai ya bar duniya.
Ba kasafai 'yan mata suke burge ni ba, amma ke na lura tun da na zauna a nan daga kin ja hankali na.
Na gode, amma ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Ba kasafai samari ke burge ni ba, amma kai baka burge ni ba gaskiya.
Hanan, ke ba a hankali.
A'a, ƙyale ta. Na tafi.
Hanan, me yasa kike treating ɗin gayan nan haka? Dududu ni ma yaushe na samu muka shirya.
Wannan gayan fa yana da matuƙar haɗari.
To me ya faɗi abin da ke ransa ne, ni ma na mayar masa da abin da ke raina.
Kina da matsala a rayuwarki.
Ya kamata cikin ki canja halin ki rayuwarki.
Tsuntsu mai wayo. Ka ɗauka bana ganin ka ne?
Wace ce?
Ka san wace ke magana. Kai ka isa ka ce baka haddace muryata ba?
Oh, Ramlat. Ramlat, ai ba faɗa muke yi da ke ba. Ke fa kika ce kina so mu haɗu. Jiranki nake yi. Ki gaya min inda za mu haɗu. Sai na zo na same ki. Ko ba haka kika gaya min ba da kika kira ni?
Na zo wajen tun ƙarfe 6 na safe. Lokacin ko bacci baka tashi ba.
Ƙarfe 6? Amma ai ce mun kika yi ƙarfe 10 ko? Ranki ya daɗe. Me kike yi ƙarfe 6?
So nake na ga shirinka a kaina. Ai na gan lokacin da ka zo da wasu 'yan ƙananan 'yan dabanka. Har kake cewa wai in san ganni su shaƙe ni. Ina kusa da kai ai, ina jin duk abin da kake cewa.
Ramlat, dan girman Allah ki tsaya ki saurare ni, tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Gafara can, ni za ka raina wa hankali? Ina so wannan ya zama karo na ƙarshe da zan gargaɗe ka. Har in na sake kiranka na ce maka mu haɗu, ka zo min da wasu ƙananan 'yan dabanka, wallahi sai ranka ya ɓaci.
Ba wai wani abu ba ne. Na san kina kallo na. Na sani. So nake dama na gwada ki na ga kewayayya ce, kin san me kike yi? Za mu iya tafiya tare da ke? Shi ya saka ne, ba wai na yi wani abu ba ne dan abu. Da na san za a yi haka.
Ina so wannan ya zama karo na ƙarshe da zan gargaɗe ka. In na ƙara kiranka na ce maka mu haɗu, ka zo min da wasu 'yan ƙananan 'yan dabanka, to sai ka raina kanka.
Gwada kin da nake so na yi, kin ɗauke shi a wani abu daban. To ki haƙuri, tunda ba zuciyarmu ɗaya ba, baki fahimci abin da nake nufi ba. Yanzu abin da za a yi, ki gaya min ina kike so mu haɗu, sai na zo na same ki.
Ka zo inda muka saba haɗuwa, zan jira ka nan da awa ɗaya. Kuma in ka sake cin amanata, ka zo da 'yan sanda ko ƙananan 'yan daba, to wallahi zan saka bidiyon ka a YouTube.
Haba, haba Ramlat, kar a yi haka dan Allah. Bata kai mu ga YouTube ba. Dan Allah, ki jira gani nan zuwa, ba zan ɓata lokaci ba. YouTube kuma haba, haba dan Allah.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Mai babbar tawaga, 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 mai babbar tawaga.
Faruk, I'm sorry. Ƙawata bata iya magana ba ne kwata-kwata.
Ki gaya mata ina son ta kuma ki gaya mata kar ta yi shawara. Sannan ki ce mata ina son mu haɗu da ita gobe a daidai wannan lokacin da muka haɗu. Ko da ta zo bata ganni ba, to ki ce ta jira ni.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Mai babbar tawaga, mai babbar tawaga, mai babbar tawaga, mai babbar tawaga, mai babbar tawaga.
Gani na zo gurin fa amma ba ke ba alamar ki.
Ni ina ganin ka, ka cire babbar riganka ka aje a mota.
In cire babbar rigata? Me haɗin babbar rigata da zuwa na gurin nan kuma?
Ban yadda da kai ba ne kawai, saboda zaka iya ɓoye bindiga a cikin wannan babbar rigar taka.
Lokacin ki ne. Duk abin da kika ga dama za ki yi. It's all right.
Ka juyo ta ɓangaren ka na dama, za ka haɗu da mu.
Ah, bari in cire babbar riga ba, kin ce babbar riga ba? Sai na cire.
Na cire babban, sai me? Allah dai ina fatan ba ki ce in cire wandan ba shi kuma ba ko? Tunda abin naki ba mutunci a ciki.
Ka juyo ta ɓangaren ka na dama. Za ka haɗu da mu.
Dama? To.
Faruk ya nuna yana son ki Hanan, ya kamata ki amince mai. Idan har kika amince mai, dukka ne da ke za mu ci moriyar hakan.
Ta yaya zan ci moriyar soyayya da shi?
Ta hanyoyi da yawa, saboda duk garin nan babu mai gata irin Faruk.
Kin ce yana da taurin kai, ni kuma na tsani mutum mai taurin kai.
Ki manta da halayyarsa, kawai ki duba kimar da zaki samu. Sannan idan kina tare da Faruk, duk wani ƙaramin dan iska a cikin garin nan ke har manya babu wanda ya isa ya taka ki dan kin fi ƙarfin wulakanci. Ke ba ma garin nan kaɗai ba, duk ƙasar nan nake gaya miki gaskiya.
Shikenan, zan yi tunani.
Ba tunani zaki ba, amincewa kawai zaki. Ya faɗa min gobe yana so ku haɗa a nan gurin kamar wannan time ɗin.
Okay.
'Yan sanda nawa ka taho da su domin su zo su kama ni?
Haba Ramlat, me yasa baki da yadda ni?
Saboda kai ɗin ba abin yadda ba ne.
Shikenan, naji. Me kike so, me kike da buƙata?
Kuɗi nake so.
Nawa kike da buƙata in baki domin ki bani wannan flash ɗin da yake da bayanan sirri na da kike takama da shi?
Ba zan tsawwala maka ba. Miliyan 50 kaɗai nake da buƙata.
What? Kina da hankali kuwa? Miliyan 50? A danginki ba ke ba ma akwai wanda ya taɓa riƙe miliyan 50? A fim ma kin taɓa ganin su? Balle ki roƙi miliyan 50 in baki su? Kin ga, yi maganar da za ta dace ba wannan ba.
Ban taɓa ganin miliyan 50 ko a fim ba. Amma sanadiyanka zan ga naira miliyan 50. Kuma in dola nake so ko euro. Ba na son naira.
Kin ga, wannan abin da kike magana a kai ba mai yiwuwa ba ne. Domin ni ko miliyan 10 ba ni da su, balle in baki miliyan 50.
Kana so ka wahalar da mu, honorable. Kafin na kira ka sai da na yi bincike a kanka, kuma bincike mai tsanani. Kana da gidaje masu hawa 18 takwas, waɗanda kowanne sunayensu daban-daban ne, saboda kada EFCC su kama. Sannan kana da filaye a Bauchi da Kaduna, kuma ka yi amfani da sunaye daban-daban ne a kansu suma, saboda kada EFCC su zo su bincike ka. Kana da gidaje guda uku a Maitama waɗanda EFCC suka ƙwace. Sannan kuma kana da gidan mai wanda ba su san da su ba. Kaga ko da guda ɗaya ka siyar, za ka iya bani miliyan 50. Kana ɓata min lokaci. Yanzu kawai ka gaya min yaushe ne zan zo in karɓi kuɗaɗen nan.
Tabbas kin shirya da kike wannan karatun. Naji. Yaushe za ki zo ki karɓa? Dala kike so kuma ko euro ɗin?
Dala nake so, ba na son naira.
Shikenan. Kin san dala ko euro ba kuɗinmu ba ne. Ba kuma zai a lokaci ɗaya a ce ina da su in baki ba. Amma zan so ki bani 5 working days. Zan haɗa miki su na baki.
Idan lokacin ya yi, ba sai ka kira ni ba, ni zan kira ka da kaina. Kuma in kai ƙoƙarin saka 'yan sanda a ciki, kai za ka kwana a ciki. Mu je baby na.
Hello.
Oga, yarinyar nan wallahi ta ki zuwa, kaga tun ɗazu muna jiranta. Bisa alamu fa tsoro ta ji fa.
Sha sha shan banza, sha sha shan wofi.
Katsewa yi ko?
Ka tsaye waye ba.
Wallahi dan dai kawai food ɗin ma'anan yake, amma wallahi wallahi.
Ko da mu muka san me muke tatsa fa.
Amma duk da haka abokina, tun da yarinyar nan ta ki zuwa, fi sabilillahi ka duba yadda muka daɗe na kira shi a na me zai katse mun
Kaka damu, abincin mu ciki yake, su kuma kushewa suke, mu fuɗin mu a nan yake.
Wa suke? Magana ta ƙare.
Mu fuɗin mu a nan yake.
Magana fa ta ƙare wa abokina fa.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faro?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukuna. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawon Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi san sadaka to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga. Babbar tawaga, babbar tawaga.
A cikin hukumomin 'yan sanda na duniya ana jinjina wa 'yan sandan Najeriya wajen fikira, jajircewa da sanin makamar aiki. Ina so ku san wani abu: kwaɗayi, cin hanci, zalunci shi yake kawowa al'umma su rena 'yan sandan Najeriya. Idan muka cire wannan abun a cikin zukatanmu, to in Allah ya yarda babu wani mahaluki da zai rena aikin ɗan sandan Najeriya. Kun san mun rantsi, to kar ku ɗauka wannan rantsuwar da muka yi mun yi ta ta tafi a iska. Wallahi ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu akan abin da muka rantsi. Ya kamata ku sani mu bar wa 'ya'yanmu, jikokinmu, tattaɓa kunnenmu abin da za su yi alfahari da mu bayan mun bar wannan aikin. Don haka idan muka riƙe mutunci, Aiki tukuru da gaskiya da riƙon amana, babu sarki, babu mai kuɗi, ba wani babba, ba yaro da zai taka hukunci hukuma ba ta shi ba. Ina fata kun san wannan. Don haka you have to be gallant. Kuna ji na ko?
Yes sir.
Da arziki cikin wulakanci, gwara talauci cikin mutunci.
To agogo sarkin aiki, ina ta kiran ka a waya ba ka ɗauka wayuna, ko da yaushe kai busy. To abin da zan faɗa a waya ne nake so in gaya maka yanzu. Ina son ka.
Ina so yanzu ku shirya, an mana signal, akwai inda za mu je mu gudanar da aikin da muka yi rantsuwa za mu yi a kan shi.
Mutumi na, yau ma ashe kana off kenan.
Ai ba wai ina off ba ne, kawai dai na taking excuse ne. San yanayin aikinmu dai kawai sai kana dagewa kana.
To yayi agogo sarkin aiki. Kana shan wahala.
Ai kai baka da dama, zolaya zolaya, wani agogo sarkin aiki. Sai kawai dai abubuwa ne suke yawa. Ya zan yi? Muri, ba kiran ka ake ba, ka ɗauki wayan nan mana.
Lallai ma gayan nan. Ni zan dinga kiran shi yana danna min busy?
Shi bai san ya bugo waya ɗaya biyu baka ɗaga ba ya ƙyale ka mana, ai ya san kana wani abu ne.
Kaga daɗa kira ake, in ba za ni ba ni in gaya masa kana wani abu important kawai.
Manta da shi da Allah.
Allah, wannan rayuwa.
Kaga text ma ya mun. Na ɗauka alert ne wallahi. Ashe bat ɗin nan suka cire, ka gaskiya suna gana mun azaba banki.
Gwanda da suka cire. Wallahi gwanda da suka cire ma.
Wai me yasa kake guduna ne?
Me yasa kike bibiya ta ne?
Na fa zo har ofis na faɗa maka, ko sai na sake maimaita maka?
Abin da nake so Fa'iza ki fahimta, ni hukuma ne, ma'aikaci ne. Rayuwata tana cikin haɗari. So ba na so in sa taki rayuwa a cikin matsala.
Ni fa rashin ganin ka shine babban matsalar da nake gudu. In dai akan ka ne gara in ta shiga matsala.
Yanzu abin da nake so da ke, lokacin motsa jikina ya yi, in kuma na biya ta taki zan yi latti.
Ko sunana baka tambaya ba fa.
Ki yi haƙuri, mun haɗu wata ran zan tambayi sunanki. Amma a yanzu bani da lokacin tambayarsa. Ki yi haƙuri sai an haɗu wata ran.
Ki haƙuri. Na manta na zo miki, ban zo miki da fulawar na gani ina so ba.
Ba damuwa. Ko da ka kawo ma ba lallai ne ta burge ni a halin da nake ciki ba yanzu.
Me ke damun ki?
Wallahi mota ta ce ƙanwata ta fita da shi. Wasu ma'aikata suka kama ta.
A'a. Ikon Allah. To yanzu so kike a sako ta a kawo miki ita har gida ko kuma ya yake so ai?
Ba fa abin da kake tunani ba ne. Wayannan mutanen ba su da mutunci. Wallahi motan baba ma da suka kama ta sai da ta wurin kwana 4 da ƙyar suka sake ta, da ƙyar suka bashi ita.
Kada ki damu.
For crying out loud, Mike, it's your career on the line, too.
All right, get Kim over here ASAP, all right?
Hello, Faruk.
Wasu ma'aikata ne suka kama mana mota, shine nake son a sa su dawo mana da motar mu.
Ok, to ka tura min namban motan da address ɗin wajen da aka kama motan.
Ok da.
Ok.
Wace iriyar mota ce kuma a ina suka kama motar?
Mai babbar tawaga, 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 mai babbar tawaga.
La kaga ma sister tawa na kira na. Hello sis, ya akai? Allah? Kai! To shikenan, ba damuwa. Sai na dawo gidan. Ka ji waya sun sake ta, suna ta bata haƙuri ma.
Wannan ai ba wani abu ba ne. Ƙasar tamu ce kuma garin namu ne.
Gaskiya na gode.
Idan kina da buƙatar wani abu, ki faɗa zan miki.
Gaskiya na gode don na damu sosai wallahi.
Kada ki damu.
Amma dan Allah maka wata tambaya. Kai wani irin mutum ne?
Ni wani irin mutum ne wadda duk abin da zuciyata ta raya min nake aikatawa kuma ba tare da na yi nadamar komai ba. Ko mai kyau ko mara kyau.
Mai babbar tawaga, mai babbar tawaga, mai babbar tawaga, mai babbar tawaga, mai babbar tawaga.
Hello?
Ke nake saurara.
Ina so ka haɗo kuɗin nan ka kawo min shi yanzun nan kamar yadda muka yi.
Kuɗin me kike so na kawo miki? Kin ban ajiya ne?
Ka fi ni sani, amma idan kana so zan iya tuna maka.
Kin san ni ba zaune gari banza ba ne, ina da abubuwa da yawa a cikin kwakwalwata da nake yi. Zan iya mantawa, za ki iya tuna min, na baki wannan damar.
Kuɗin fansan wannan sadakan naka da suke cikin flash su za ka kawo, ₦50 miliyan. In kuma ba haka ba, nan da awa ɗaya ka jira ni, za ka ga abin da zan ɗora akan YouTube.
Kai, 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 kai. Yaro man kaza. Abin da kike barazana kike takama da shi, kike ta ihun za ki ɗora a social media ko a YouTube. Ina son ki san cewa yanzu ba mallakinki ba ne, ya dawo mallakina. Baya hannunki, yanzu yana hannuna. Kin fahimta?
Me kake nufi?
Abin da kunnen ki dai ya ji shi zan ƙara nanata miki. Flash baya hannunki, ya dawo hannuna yarinya.
Ta yaya flash ɗin ya zo hannunka?
Eh, me ma sunanki? Kin san na gaya miki ni ba zaune gari banza ba ne, ina da abubuwa da yawa, so zan iya mantawa. Yaha, tuna mun. Well, ba sai kin tuna mun ba. Ta hanyar masoyinki, bari in gaya miki. Tunda so kike kici.
Usman?
Kai, ƙaramin sani kukumi.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, mai babbar tawaga, mai babbar tawaga.
Ya kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayyo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Ah, baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, za ki ga an sa Kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yoto ko bata da kyau, ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention.
Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mana kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifinki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ai ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna dalla can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube,